Baban Zainab, lafiya aka ce kana nema na shine fa na tuwa a sukwane. Hankali na tashi na zo saboda in kun kira mutum fa ina ga ku ta ɓaci ne.
Wannan ba rigima ba. Ba rigima ba. Magana ne ya taso. An ce irin ku ne kuna kawo mata yaro wanda zai aure ku haɗa shi da wannan yana so ko? To shine na gani hankalinki. Na ce to ya kamata a kira ki mai magana da ke. Yarinya ta abin duk gida gida ki je ke daga zaki ga akwai yayanmu da yawa. Ba za a shigo cikin bariki ba. Ba a shiga cikin bariki menene ban san dalili ba. Mu kuma mai sauƙi ne dan mu da yan kawai mun je daji mun tsare lafiyar kowa ya miƙe kafa kuma kowa kuma yana yin shekantaka kuma a ce za a yi aure a ce ba za a zo wuri yaran mu ana neman su ba. Kawai duk mun ba da ranmu mu. Eh? A bai kamata haka nan ba. Ku riƙa shigo cikin bariki mana. Ki kawo mata miji mai kyau wanda za a zauna lafiya.
To ai wannan ta kwana gidan sauƙi.
To.
Ni tabbas ina dalilin aure. Na haɗa aure ya fi 100 kuma aure duk ya yi albarka. Kuma ina faɗarkar da mutan gari cewar in zo gidan soja in nema musu auren sai su ce ba sa so. Domin wai suna tsoron shiga gidan soja, soja ba daɗi. Soja akwai faɗa akwai duka. Na ce duk ba haka ba ne ba. Ina da wa soja ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi.
To.
Na zauna a cikin bariki, na san mu'amalar soja, na san halin soja, na ce ba haka ba ne.
Yeah.
To wannan yaron insha Allahu na same shi mai hankali ne. Zan je zan zauna da shi, na fahimtar da shi komai da komai, in Allah ya da ba zan baka matsala ba, kuma za a ji daɗin wannan aure da zan haɗa.
Ba magana ba don wani tutok. Kan ki cika magana da yawa.
To.
Ban sani yadda tsarin na kuke ba. Ko da ke ce mai dalili, kuna yi dalili ku haɗa aure. To yaya kuma yadda tsari yake? Zai zo nan ne ganta? Eh?
Gaskiya ba shi zai zo ba, kuma ba ita ce za ta je ba. Yanda tsari na yake, ni Hajiya mai dalilin aure, yarinyar ka ta ɗau hoto mai kyau, ta yi shiga ta alfarma, zan zo zan karɓi hoton. Idan na je na kai masa shikenan magana ta kare. Yana kallon yarinyar nan in dai ta yi masa shikenan fa aure ya gama. Insha Allah.
To an gode.
To madalla.
An gode ke ba ki samu ai ki daura auren ki mana ke ma.
An gaya maka ban da aure, ai yana da miji ne aure.
Ai, ba ku rabu ba?
Ai tsohon soja na aura. Muna nan muna zaune lafiya.
Ihe. Eh.
Amma juya shi nake, murza kansa nake, duk wannan gashin bakin wallahi juya shi nake yanda nake so kuma naira nake bashi yake ci.
Eh. Shege.
Yanzu Hajiya ta zo ka gaishe ta.
Za ta ji.
Zan da insha Allah.
Za ta ji.
To na gode madalla.
Shege. Ashe ka yi abu sosai. Kuna zagaye gidajenmu.
Ci da addini.
To Hajiya, ga dai hoton yarinyar kenan.
Rayuwa yau ta rikice za ci da addini.
Tubarkalla masha Allah.
Kin ga dai kyakkyawa ce 'yar tamu.
Yarinya wannan Allah na tuba ko dan majalisa ya gona ai ba zai bar wannan yarinyar ba.
Ah, to kin ganta dai kenan ita kenan da mu. Tunda uwarta muna tare a nan ta faɗi ta rasu ta bar ni a gidan nan. Uban ya ɗau son duniya ya ɗaura mata. Wallahi har gida ya sai mata fa.
Ye?
Ban san na meyen dalili ba, mutane ba sa son suna zuwa gidanmu neman aure.
Ai dalilin guda ɗaya ne. Saboda ke dai kin san su farar hula gaba ɗaya suna jin tsoron zuwa gidan soja. Saboda sun san soja ba mutunci, soja ga masifa, soja ga azaba. Suna tunanin idan sun zo sun aure su suka yi mata ba daidai ba ta zo ta faɗa, soja zai je ya ci mutunci. Shi yasa ba sa zuwa.
Wato shine dalili.
Shine kawai dalilin. Amma ai soja mutum ne kamar mu.
Oh. Bari ma na kira miki ita ki ganta.
To.
Zainab!
Kai ka ce gwanda tubarkalla yarinya wannan ko dan majalisa na kaiwa ai an gama.
Taho. Wallahi, ah, yarinya.
Ai wannan kadara ce babba.
Wallahi.
Rayuwa yau ta rikice za ci da addini.
A'a Allah da za ku ga alkhairi zan kawo muku dumu-dumu gidan nan wallahi.
Rayuwa yau ta ruɗe yana ci da addini.
So, kina
To.
Lamarin ai ya canza zai ci da
bacci ne?
Ina wuni?
addini.
Lafiya ƙalau.
Na gaji.
Komai in ka shuka ba dole ka girba abinka ba.
Lafiya lau Zainabu, Allah ya miki albarka. A'a Zainabu abu mai tagwayen suna.
Komai in ka aika dole ya dawo maka.
To Ubangiji Allah baki miji na gari kin ji?
Amin.
Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi.
In dai lamarin haka ne dole ka
Amin.
Na gode sosai.
sha kuka.
To madalla
A zai ci da
Je ki huta 'yar lele.
sannu Zainabu. Allah sarki to shikenan na gode kin ji Zainabu? Shakka yarinya tubarkalla.
To shikenan, Allah ya sa mu je alkhairi.
Amin summa amin.
Allah ya sa mu je alheri.
To shikenan na barki lafiya.
To shikenan. Ki huta gajiya, ki huta gajiya, na gode fa.
Madalla. To madalla na gode na gode.
Ya ci da addini, ya ci, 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 ya ci da addini. Ci da addini.
Alaikum.
Ci da addini.
Wa alaikum salam.
Ci da addini.
A'a.
Mai gida.
Ya aka yi?
Ci da addini.
Mai gida, me wannan? Wannan wace iriyar shiga ne? Kai, mai gida, ba na gane maka. Yau ka shigo min da gemu daban, gobe ka shigo min babu gemu. Wai kai in gane rikida kake yi ne ko kuwa? Haba mai gida. Anya, anya kuwa? Kai mutum ne kuwa?
A ras kuwa.
Kalli wani allo?
Ke ki kiyayi kanki, wannan ne ki ce ki ga wani allo?
Haba mai gida. In Allah ne a shigo da ƙarami mana.
Ke kin san mutuncin wannan allon kuwa? Ginshiƙin Ƙur'ani yana cikin nan. Alif lamin ce a rubuce nan gaba ɗayanta. To bari in gaya miki, da wannan allon, da wannan shigar, da wannan gemun, da wannan naɗin, da shi nake cin abinci. Idan ba wannan ko ke ba za ki zauna a nan gidan ba. Kuma bari in gaya miki, in dai za ki rinka binciken me nake yi, yaya nake, sai dai idan ni in koma matar ke ki koma mijin, ni sai na zauna ke ki fita ki je ki nemo mana abincin da za mu ci, tunda ba ki da mutunci. Tunda
Ai na ga abincin daga gidan mu ake kawowa.
daga gori za ki mun? Dama haka kike fitsararriya? Sanda kika shigo gidan nan shiru shiru, magana ma ba kya iya yi, ashe za ki tsefare? To bari in gaya miki, ke ce baki san waye ni ba. Yadda kika san in wanke in tsoma biyar, in tsoma goma, in sa riga in wanke ta in yarda ita in ta tsufa, haka nake wa mata. In baki sani ba yau ki sani, ki kwana da shirin wannan. Eh? Fice ki je ki ɗauko min wannan mukulli in je ki ɗauko mukulli.
Gaskiya mai gida sai ka gaya mini in ba ka bayin tafiya ta gidan.
Bari in shigo in gaya miki, in na shigo ai za ki ji.
Waye ne? Waye ne?
A'a, Zainab, lafiya? Zainab, me ya faru?
Mummy.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mummy.
Me haka a jikinki?
Mummy, ban san haka aure yake ba daman ba.
A'a, inna lillahi, mun shiga uku, jikin ma zafi. Me ya faru? Duka ne haka?
Ban gane kan mijina ba.
Ya Rasulullahi, me ya faru? Gaya mun.
Kullum zuwan min yake yi da kamanni daban-daban.
Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi.
Yau ya zo min da gemu, gobe babu sai gashin baki.
A'a.
Jibi ya zo min a make.
Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi, mun shiga uku. Duka ne haka?
Kai, kai, wane ne? Wane ne kuka ne?
Baban Zainab, kaga Zainab. Kaga Zainab, baban Zainab.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice, ya ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini. Lamarin ai ya canza, zai ci da addini. Komai in ka shuka, a dole ka girba abinka. Komai in ka
Ni zaki wa rashin mutunci. Ni zaki wa rashin mutunci. Ni zaki wa rashin mutunci. Ni zaki wa rashin mutunci.
Ya buru.
Zaki wa rashin mutunci. Wa zaki wa rashin mutunci? Ni zaki wa rashin mutunci? Ni za a gani ni? Kai, ni zaki wa wulaƙan. Zo nan, zo ki zo nan.
Ya ci, ya ci,
Billahi lazi ki dawo.
ya ci, ya ci da addini.
Allah ki dawo.
Ci da addini.
Ba za ki dawo ba ko? Ni za ki ce kin ji bakina ina warin taba? Ni za ki gaya wa ina warin taba bakina? Duk burushin ɗin nan da nake na makilin ki dawo na ce.
Ci da addini. Ci da addini.
Sai na nakasta ki, sai na sabauta ki. Zo nan, zo nan, zo nan, zo nan, zo nan. Ba ki da mutunci dama, ni za ki wa wulaƙanci? Kin ga mutane shine kika langwaɓe ko?
A'a. Malam, me faru?
Shine kin ga mutane kika langwaɓe ko?
Haba malam, tsakiya mutane na ta tafiya, tsakiya ka dinga dukan mace.
Kai amma baka da mutunci wallahi. Wallahi baka da mutunci. Ka san me taimun?
Haba malam, ni ka sa wallahi na ɗauka irin ƴan kwacen wayan nan ne suka biyo ta daga shago na fito na bar cinikin.
Ka san me taimun?
To me taimaka?
Sai ka tambaye me taimun. Sai taimun ina warin taba.
Amma a gida ba za ku kashe ba sai kun fito kan titi mutane na gifta.
Dan girman Allah ku sansana ni.
Haba malam, haba malam, ai ni wannan abun gani na a gida ya kamata ku yi.
Malam, Allah sai kun sansana ni. Zo ka sansana ni ɗan iya.
A gida ya kamata ku yi.
Dalla malam bari, dalla ka bari, da
Sansana.
Ka bari mana.
hukuma ta ganka ai wallahi ta kama ka. Kan titi kowa na gifta kana dukan mace.
Na da keta, na da keta. Matarka ce? Ko kai ka aura min ita?
To in ta kace sai aka ce kai ka dake ta.
Na da keta na ce, ko za ka rama mata? Ka rama mata,
Ba zan rama ba, amma
A'a, malam,
rama mata.
hukuma su rama mata.
malam, malam, ai bai kamata ba.
Hukuma ta rama mata.
Ka rama mata, ku rama mata.
Mu ba za mu rama mata ba, amma hukuma ta rama mata.
Haba malam.
To ko kun hana na da keta, Allah ya kai mu gobe ta tafi gidansu.
To aran ma gwara dai in an je gidan an yi biko.
Ko ɗinki na taɓa kai ma ba harkar ko nake shiga ba yellow tailor. Ba na shiga harka kowa da ka ganni nan. Kuma in ma kun kora ta, ai Allah zai kai mu gobe.
Ke tafi gida, tafi gida, tafi gida, tafi, tafi gida, tafi.
To da ka kora ta gobe ma gida za ta tafi.
Mun ce ki tafi gida.
To aran ma ai gwara ta je gidan ya so an muku suru a can ai. Ya so an muku suru a can ai.
To gobe za ta tafi gidansu. In dai ne na aure ta,
Wallahi amma akan titi to wannan
Amma akan titi bai
gobe za ta
abun kunya ne.
kamata ba.
Ka sa na ban ma shago na ni ana sa ka ai mun sata. Bari na je.
sha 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 kawai.
Allah ya sauke koya mu mun tafi, Allah kiyaye, Allah kiyaye.
Eh, na ji, na ji.
A guje dai gaba saboda sharrin zuciya.
Allah Allah mutane suke in masifa ta afku kowa sai ya fito. Kowa sai ya fito sai a zo a samu a gaba. To gobe za ta bar gidansu. Shikenan ba ni da kwanciyar hankali a gidana sai matata ta zo ta riƙa sansana ni ko ta ce wace sana'a nake, wai warin taba nake.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice, ya ci da addini.
A
Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini.
Ina rasa ma me zan ce gabaki ɗaya da wannan al'amari.
Lamarin ai ya canza, zai ci da addini.
Abu dai bai yi daɗi ba hajiya.
To ya za a yi? Ai ba a tara sani ga Allah.
Ka shuka girba abinka.
Ni ma na san haka za a yi zan yi ne? Al'amari ne ya riga da Allah ya kaddaro haka za ta faru, za ta faru, bayan da za a yi sai dai a yi haƙuri.
Ka dole ya dawo maka.
A'a, ga shi nan ma zuwa.
Lamarin haka ne dole ka shawo duka. A zai ci da addini, kuma ya ci da addini, ya bi ruɗin zamani, lamarin launi-launi.
Abin da kika yayi kyau.
Ci da ci da ci da ci da ci.
Ke ɗauki yariya ɗan nan gida. Ke je kin haɗa kin kai wuri kin sai da ita kun haɗa baki don cin mutunci. Abubuwan da muka yi a nan gidan kin sani. Ina karɓar fansho ba abin da nake da fansho da zaman kaina nake. Ki gaya mata abin da ake yi mana. Fansho ake ɗauka ake aikawa gidan yana kashewa da shi yariya ma yana hata da abinci. Ki sami ta dinga duka. Kina zo kin zauna kin yi da bas kina zauna abinki.
Haƙuri za ka yi baban Zainab.
Kina ba za ki wofi daga maƙotanku har gidanku har komai naku zan tumurmuza ku yau.
Haƙuri za ka yi.
Ci.
Mutanen banza mutanen wofi.
Kai baban Zainab, maganganun da kake gaya min ya ishe ni. Saboda neman abin arziki shine yanzu ni za ka yi min na tsiya ji nake iya taka rasa miji ta yi kuma na zo ne hanyar auren an yi auren kana muna kuma yanzu dan abu ya lalace za ka zo kana gaya min magana ni ma fa na iya masifar wallahi ba soja ba ko ƙarfe ne kai wallahi daidai nake da kai. Tsohon banza tsohon wofi kana takamar kai soja ne ni fa na hula ce na fi ƙarancin mutunci wallahi.
Yale ta.
Rayuwa yau ta rikice,
Haƙuri za ka yi.
To ki je ki rubuta.
Hankalinka ba ɗaya da ita ba.
addini.
Ka rabu da ita.
To ki je ki rubuta an dai an ga gawanta ma ni ne.
Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini.
Wannan an gawanta ni ne.
Haƙuri za ka yi.
Lamarin ai ya canza, zai ci da
Haƙuri za ka yi. Allah ya huci
Ba za mutum.
addini.
zuciyarka.
Haka ne ta fara da bawa da mamaki.
Abu dai ya riga ya faru.
In ka shuka,
Abu ya riga ya faru.
Kina ga miki maganar da ki sani ba mana.
abinka.
Ai haƙuri.
Kada ta fara da bawa na mamaki.
Ka aika, dole ya dawo maka.
Haƙuri, haƙuri za ka yi. Ni dai haƙuri zan ba ka.
Shage.
Inda lamarin haka ne dole ka shawo duka.
Zan.
muna cikin wani hali na rayuwa na kunci.
Kuma ya ci da
Kuma kada ku manta duk yanayin da muke ciki na rayuwa, duk kuncin da muke ciki na rayuwa, dalilin guda ɗaya ne, barin Allah da muka yi.
zamani, lamarin launi-launi.
Allah ya ce idan muka bar shi sai ya bar mu ya haɗa mu da shugabanni wanda za mu shiga cikin ƙaƙa na kayi na rayuwa. Kuma duk wanda ya ce zamani ba Allah ba ne, ƙarya yake. Allah shi ne zamani. Zamani na Allah ne, lokaci na Allah ne. Saboda haka yau za mu ɓaro ta mu tsine wa mutsiyata ƙasa waɗanda suka ƙi addinin Allah suka jefa mu a cikin ha'ula'i.
Da addini.
Abin yana daga gare mu, don haka ba na jin tsoron kowa, ba na jin tsoron uban kowa.
Malam, wa ya baka izinin ka shigo kasuwa ka dinga yin wa'azi? Ina shaidar ka ta izinin an baka ka shigo kasuwa ka yi mutane wa'azi a nan?
Ko ba ka ji? Ci da addini.
Muna son
Allah ka tsine wa masu ɓoye kayan abinci. Duk mutumin da yake ɓoye kayan masarufi sai ya yi tsada ya ɗauko shi ya siyar. Allah ga ka gashi, ba na jin tsoron kowa.
Malam, magana muke ma.
Ko na na'am.
Magana muke maka. Ko baka san hukuma bace a gaban ka ba? Ina shaidar izinin ka zo ka yi wa'azi a cikin kasuwa ka tara mutane?
Ni ai almajiri ne, kuma kowa ya riga ya san almajiri yana da doka ne. Ni ba abin da na karanta, ni fa ba aikin ku nake na constitution ba. Eh, ba aikin ku nake na constitution ba, aiki nake na addini. Yawwa, aiki nake na addinin musulunci.
Dakata, ba ka ji abin da aka faɗa a gidan radiyo ba? Duk wanda zai zo ya wa'azi sai ya je ya karɓo wannan takardar shaidar izinin an amince maka zo kai wa'azi a kasuwa. Ina taka?
To ni ai an tantance ni, ai da kaɗin ne ban karɓa ba.
An tantance ka, eh, kan ne ba karɓa ba.
Eh.
To mu je yanzu ka karɓa ID card ɗinka a police station.
In je ina?
Police station.
Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Walillahi alhamd! Allahu akbar! Na yi gamo da masu baƙaƙen kaya. Allahu akbar! Allahu akbar na saduda! Allahu akbar na saduda! Allahu akbar na saduda!
Komai in ka shuka a dole ka girba abinka. Komai in ka aika a dole ya dawo maka. Inda lamarin haka ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A zai ci da addini.
Lafiya, me ya faru?
Ya ci da addini. Ya burudin zamani.
Dama sai da kuka gaya min, sai da kuka gaya min, kuka ce duk abin da zan yi in ke tuna Allah.
Haka ne. Ka sa abin da nake so da kai, kaga duk maganganun da nake ga maka gashi na so ma zuwa ko abin da nake so da kai yanzu, ka je ka dawo da matarka, ka je ka ba malam haƙuri, ka koma makaranta ka dinga karatu, kai ladafi da biyayya, yi na yi bari na bari, kawai in kana son haƙura.
Kin san abin da aka yi min a tere na wulakanci a kasuwa sai ka ce ɓarawo. Ya to ko sarki na zaga za a yi min haka.
Ai in ka zagi sarki ka mutuwa za ka yi, wallahi kashe ka za a yi mur. Fita ni kaka tara mun jama'a.
Ko ba ka ji, ci da addini.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kai! Makota suna jin mu. To Allah ya sauwaƙe, Allah ya kiyaye. To ko ni ma kukan zan yi ne mu zama biyu. Ah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ga irin ta nan. Ga irin ta nan, bari bari bari. Ka ji bari. Ka je ga su da duk an gwaggwabje ka. Yanzu kuma yanzu in jinya ko ni zan jinya ko matar ce za ta yi jinya, ni ban san wanda zai jinya ba daga ciki. Gara ka je ka dawo da ita ta yi jinya ta, ni ba zan iya ba.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice, za ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe.
Lafiya, daga ina kuma haka? Ya na ganka cikin wannan yanayi?
Zai ci da addini. Komai in ka shuka.
Wallahi tallahi na ga rayuwa. In ban taɓa sanin zan wulaƙanta a rayuwa ba. Kuma dama sai da aka gaya min duk abin da zan yi in duba Allah.
Wannan gaskiya ne. Yanzu a bayanin da kake na gamsu. Kana nufin cewa duk abin da kake ka daina?
Eh.
To alhamdulillah. Allah shine abin godiya. Dama kullum ina roƙon Allah, Allah Ubangiji ya shirye ka. Ka gane abin da kake kuskure ne. To tunda ko ka gane, babu abin da zan ce sai dai in ce na godewa Allah.
To dan Allah dan annaba zan tambaye ki. Har yanzu kina so na?
Me yasa ba zan so ka ba? Ai halayyanka ne dama abun gudu a gurina. Don haka na yafe maka duk wani abin da ka yi.
Na gode. To yanzu ina dai fata dai ai biki izza bara'i ba ko?
To ina dalili, gaya min dalili. Mutanen da suka ɗauki ‘yarsu suka baka a irin halinka, a irin ɗabi'unka da ya jaye-jayen maganarka, amma duk suka rintsa idanunsu suka ɗau ‘yarsu suka baka. Kuma a ce sakamakon da za ka yi musu kenan? Ka gaya min, ɗan sanda ne kai mai aikin dare, ko mai gadi ne kai mai kai aikin dare, ko ɓarawo ne kai wanda kake kaiwa ƙarfe 11, 12 har 1 na dare baka koma gidanka ba, kuma su mutane ka dake ta. Ka gaya min, nuna min tikitin ka ko kwarasitsin da ka yanka ka siyo jaki.
Malam, muna zaton an masa aure zai gyaru, ashe abin ba haka ba ne.
Malam dai a ci gaba da taya ni addu'a. Allah ubangi.
Wace irin addu'a?
Allah ya shirye shi.
To malam, nema ya kamata a ban dama ta.
Damar me?
In kun ji ta ne an binciki nawa, duk ran da ne magana, duk ran da ne magana, da ne magana na ce sai ta ce a wai ba daina ta ba, ni ba daina ba, da ne magana sai ni ba daina ba, ba daina.
To tsaya a nan gurin. Me isa ta ce ba dai nata ba? Abin da ya kora ta ta faɗi haka. Eh? Da ka ji mana alheri kai mata, ka ce ba ta ce ba dai ta karɓa ba, kai ko a'a sharri kai mata.
Ina ganin kai ka fara.
Ya kamata a gane da tusar banza gwamma mai dalili. Da ka je waje a ci mutuncin ka ka dila ka haƙura ba yadda za ka yi, gara ka haƙura matar da ka aura ta ɓata maka kuma ka haƙura ka samu lada.
A ni dan tasha ne in zan ƙyale a zagi malam na bari.
To ai kai ma ka zagi malam tunda malam ya ce bari ka ƙi. Ka zagi malam.
To da ta zage shi kai ka fara zaginta, saboda haka kai ka janyo masa zagin ba wani ba. Hanni ma sai ta zaga.
A ke ki haife shi ya yi bari a zage ki? Eh?
Hajiya, ko za ki gane wannan kayan?
A'a, ban gane ku ba, daga ina kuke?
To mu daga hukumar kare haƙƙin ɗan adam muke. Human right.
Sunana Zainab. Ina ɗaya daga cikin hukuma ta kare haƙƙin ɗan adam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainab sunan uwata ne da ke. Ku taimaka min dan Allah yarinya, dan Allah dan Annabi.
Ba zancen sunan mahaifiya a cikin wannan sabga ta aiki, domin mu muna yin aiki ne tsakani da Allah domin kare haƙƙin ɗan adam. Saboda haka babu abin da zai danganta ni da sunan mahaifiya. Saboda haka Hajiya, ki yi haƙuri mu wuce.
Me nai ni ban yi komi ba wallahi.
Hajiya, dan Allah ki duba kan ƴaƴan bayin Allah yanda yake azabtar da su, wasu ki aika su gidan wanke-wanke wajen masu abinci, su ne kan danja, ₦30, ₦20 ake biyan su a rana. In yi adalci yanzu abin da kika yi, Hajiya?
Yanzu dai ku dakata din na ji, tunda mu ya mu ne da ku nan ba mai kanin mu ba, sai kun kai ni ofishin ku ba. Dan kwai dan wani abu da zan ba ku, daga yau na daina duk abin da nake.
Ba na so, ba na so, ba na zo aiki ba ne domin in karɓi irin wannan abubuwan.
Dan Allah ba zan kuma ba, wallahi ba zan kuma ba.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je,
Ba zan kuma ba. Ba zan kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yaho! Yaho! Inna lillahi.
What is sir?
Staff Sergeant.
Yes, sir.
Tun da na bari aikin soja, idan ka ya gani na taɓa saka?
No.
To ta ɓaci. Ah, Fizi, wa kai ne babban su?
Sir.
Zo mana. Look, ha? Abin da muke son magana, ka sani. Raina ya ɓaci saboda an ci mutunci na. An lalata ni gaba ɗaya. Ko ba don a ce manya sun haɗa kanmu da an gama duk abin da za a gama. To ba mu haka, kowa ya zauna aikin shi. Haka manya sun ce mu da kai. Ku ne kuke jan magana yake dogon lokaci. In mu ne kwana ɗaya ne an yi an gama. To amma manya sun haɗa kanmu, kowa ka bar shi a wurin aikin shi. Shi yasa ka gani wannan staff sergeant tare shi mun yi aikin soja. Tare shi muke. Na yi ritaya.
Yes, sir.
Wannan shi ne ido na.
Yes, sir. It's one day for major classes.
Ya su ta ya isa. Kana na yi aka yi.
Yes, sir.
Kana yi?
I understand, sir.
Zai kai nuna maka wanda ya ci mutunci na. Ya lalata ni, ya lalata soja gaba ɗaya, ya kashe soja. Gaba ɗaya soja a wurin shi ba bakin mutum ba. Ɗan sanda mai ne. Ina soja ya yi ban da komai, ɗan sanda kuma menene? Ku je zai nuna maka shi. Ko kama shi, zan sa ido, zan sa kunni, duka duka soja zan sa kunni mu ga abin da za ku yi.
Yes, sir. No problem.
Duka ɗaya ne miki. Ka gane?
I understand, sir.
Magana da na ga maka kenan. Do for me. Oh! Idan ba za ku iya ba, ka dawo ka ci ba za ku iya ba. Magana ya ga finish, ka gama aikin ka. Mu za mu je mu yi shi da dare. Ka san ka tafi da shi.
Komai za yi waƙa. All you want. Za a yi shi daidai. Za a kama shi.
Ga Sunday. Ga Sunday. Tafiya.
If you call, you want to call me that Sunday. I call Sunday.
Sunday.
I'm here. Lord.
Follow them.
Okay. Kai. Ai, gashi na zuwa. Gashi na zuwa.
Go ahead.
Shege. Wanda a ce a haɗa kai. An yi mana wannan da abin da muke ba muna ramawa da kanmu.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice, za ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini. Lamarin ai ya canza, zai ci da addini. Komai in ka shuka, a dole ka girba abinka. Komai in ka aika, a dole ya dawo maka. Inda lamarin haka ne, dole ka shawo duka. A zai ci da addini, kuma ya ci da addini. Ya buru ɗin zamani, lamarin launi launi. Ci da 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 addini. Ya ci da addini, ya ci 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 da addini.
Baƙi ne.
Ci da addini.
Baƙi?
Hajiya, ina ɗanki yake?
Lafiya?
Hajiya.
Na'am.
Lafiya kalau, ki kwantar da hankalinki. Ina ɗanki yake?
Me yayi?
Ba abin da yayi, kawai wasu 'yan tambayoyi zai je ya ansa a station ya dawo.
To da ni za a
Ba matsala, kake da. Yi ƙoƙari ki turo shi.
So bari a kirawo shi.
Beba column.
Ci da addini.
Beba column.
Rayuwa yau ta rikice, za ci da addini.
Masu karɓar rubutun ne?
Rayuwa yau ta ruɗe.
Na'am?
Shi ne ku?
Kai, ka taro bala'i fa.
Allah ya raba mu da bala'i.
Nan America ne.
Nan China. Nan England. Nan Korea. Nan Nigeria. Nan kuma Burkina Faso. Saboda haka Nigerian Army Headquarters dey here. Saboda haka za ka mutu.
Ku yi mashi bayani.
Lafiya?
Lafiya kalau, kawai wasu 'yan tambayoyi za ka ansa a station ka dawo.
To, yallaɓai, ina da bayani da zan yi, ya kamata in kirawo barista na.
Sergeant, arrest him!
Ina da magana.
Eh, ka yi magana.
To, ba shiga aikin ku zan yi baran kai daɗe. So tari wasu za su iya zuwa da kayan ma'aikata a yi sallama da mutum, a tafi da shi a killace shi, ba a san inda aka tafi da shi ba. Ya kamata a gaya min wani station ne kuma me nayi, waye yake karata, amma kawai an tafi da ni ai na shiga da bayan shi. In san shirin da zan.
Ka complainer din yana station. Shi complainer mai karan naka. Waya in ma kai wasa yanzu nan zamu lalata maka.
Move, my friend.
Move, my friend.
Ki koma.
Ku sake sa.
Allahumma gafir li ayyina wa mayyitina wa kabirana wa sagirana wa zakarna wa unsana.
Go, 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 go.
Jama'a, ku dawo min da ɗana. Ku dawo min da ɗana jama'a, unguwa ba taimako, ba taimako jama'a. Babu taimako jama'a, ku taimako.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice, za ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini. Lamarin ai ya canza, zai ci da addini. Komai in ka shuka, a dole ka girba abinka. Komai in ka aika, a dole ya dawo maka. Inda lamarin haka ne, dole ka shawo duka. A zai ci da addini, kuma ya ci da addini. Ya buru ɗin zamani, lamarin launi-launi. Ci da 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 ci ya ci da addini. Ya ci da addini, ya ci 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 da addini. Ci da addini, Rayuwa yau ta rikice, za ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini. Lamarin ai ya canza, zai ci da addini. Komai in ka shuka, a dole ka girba abinka. Komai in ka aika, a dole ya dawo maka. Inda lamarin haka ne, dole ka shawo duka. A zai ci da addini, kuma ya ci da addini, ya buruɗin zamani, lamarin launi-launi. Ci da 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 ci ya ci da addini. Ya ci da addini, ya ci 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 da addini. Ci da addini. Ci da addini.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.